Martaba muke gode wa Allah da harshen martabarsa. Yawa, martaba da ta tattara dukkan sunaye da sifofi da matsayai da halaye da dukkan kamaloli. Wanda ma'abuci wannan martaba shine wanda Allah ya samar da shi tun gabanin samuwar duk wata samuwa, daga tsantsan samuwarsa kawai ya samar da shi, ba shi da wata madda. Akwai bambanci tsakanin halittar hasken manzon Allah da halittar wani abu ba shi ba. Duk abin da ba hasken manzon Allah ba, an yi shi ne da wani abu, da wani abu. Shi kuwa an yi shi ne daga ba komai. Yawwa, mutlaqul wujudi kawai. An gane? Ba za ka ce yanzu misali a ce jikinka an yi shi daga turɓaya, shine asali, ita ma turɓaya daga ruwa, ita ma kaza, to irin wannan. To shi wannan samuwa ta daban ce, alaihi salatu wassalamu, wanda yayin da Allah Ubangiji ya nufi fitar da wannan haske nasa, ya sanya shi cikakkiyar halitta mai zaman kanta, ya samar da samuwa kuma daga cikin wannan haske, don tsantsan fallarsa da karamcinsa da baiwarsa, sai ya halicci wannan haske tun gabanin samuwar hijabai, tun gabanin samuwar al'arshi. Gabanin wannan haske yana tasbihi ga Allah ta'ala tun gabanin komai kawai. Sai da Ali ya ce, Allah ya ƙara wato masa aminci da yadda, wato ya ce Allah ya halicci hasken annabi ne sallallahu alaihi wasallam gabanin sammai da ƙasa da al'arshi da kursi da dukkan hijabai, kamin ya halicci duniya da lahira, kamin ya halicci dukkan annabawa da shekara 600,000 da shekara 24,000. Sannan Allah a bayansa ya halicci hijabai shamakai guda 12, guda 12 ya halitta. Wato ya halicci hijabin ƙudura, hijabin azama, hijabin minna, hijabin rahama, hijabin sa'ada, hijabin karama, hijabin manzila, hijabin hidaya, hijabin annabta, hijabin rif'a, hijabin da'a, sannan da hijabin shafa'a. Sannan a kowane hijabi daga cikin hijaban nan, shamakan nan da Allah ya halitta, na farko manzo Allah ya zauna shekara 12,000 a cikinsa, shine hijabin ƙudura, yana tasbihi subhana rabbiyal a'la. Sannan ya zauna a hijabin azama shekara 11 yana subhana alimi sirru a hafa. A hijabin minna ya zauna shekara 10,000 yana subhana rafil ala. A hijabin rahama shekara 9,000 yana subhana ra'ufin rahimi. A hijabin sa'ada shekara 8,000 yana subhana man huwa da'imu la yazalu. A hijabin karama shekara 7,000 yana subhanal alimil hakim. A hijabin manzila yana shekara 6,000 yana subhanal dhil mulkil a'la. A hijabin hidaya shiriya kenan ya zauna shekara 5,000 yana subhana rabbil arshil azim. A hijabin annabta shekara 4,000 yana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. A hijabin rif'a shekara 3,000 yana subhanal malikil quddus. A hijabin da'a shekara 2,000 yana subhanal qadimil azali. A hijabin shafa'a yana wato shikenan shekara 1,000 yana subhanal malikil ma'budi. Shi yasa baffansa Abbas bin Abdul Muttalib yake cewa min qabli hadibta fi zilali wa fi mustaidain hawth Yusuf alwaraqu thumma habata albilad la basharun anta wala mudghatun wala alaqu mutahharan tarkabu safina wa qad aljama nasran wa ahlahu algharaqu ورثت نار الخليل مكتتما تجول فيها فلست تترك تنقل من سالب إلى رحم إذا مضى عالم بدا طبق حتى توابيتك المهيمن من خند فعليها تتهندق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق فنحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نترك فمصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تبت له أغلاق أيروم مخلوق ثناءك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق أبدا تفوه بمديهك الأفواه يا خير من ينتابه الأواه يا مصطفى الأكوان قبل كيانها فردا لقد فقد له الأشباه من أين يوجد كفؤه وشبيهه أزلا أراد علاه هذا الله.
وهو الخليل هو الكليم وروح من أبدا تقدس الانفراد ولاه. وهو البشير هو النذير وروحها ذا الكون ما أعلاه ما أهلاه. وهو المجيث هو الكريم وجوده إصلاح هذا الكون فهو جناه. قد طال ما استسقى الغمام بوجهه فالمصطفى كنز الأنام هداه. بدر إذا قابلته ليس إذا نازلته بحر يفيض نداه. بل فوق هذا كل من جزئه ما الجزء عند الكل ما أدناه. فلذا إذا رام البليغ ثناءه ما نال في مده الجناب مناه. يا مصطفى الأكوان عبد جنابكم برهام فيبع فيه ما أجناه. أخرجه من ليل لجهالة فاكثر إيداء كي يهزى بما يهواه. أزكى الصلاة مع السلام سرمدا للمصطفى المرجو فيد هباه. والآل والأصحاب ما داء دعا يا خير من ينتاب الأواه. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح
لما أغلق والخاتم
لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقداره.
Sannan aka ruwaito cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haske na, daga haske na Allah ya halicci komai. Sayyidina Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce yana mai zantar da shi ya ce Umaru, ko ka san ni ne wato abin da Allah ya halitta kamun komai shine haske na, hasken na sujada ga Allah yawan za a sujada nan shekara 700. To farkon duk abin da ya sujada ga Allah haske na ne, ba na alfahari. Ya Umaru, ka san ni ne wanda Allah ta'ala ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, allo daga haske na, alƙalami daga haske na, hasken idanduna daga haske na, sannan hasken hankula da yake cikin ƙwaƙwalen mutane daga haske na, hasken ma'arifa sanin Ubangiji da yake cikin zukatan mu'mini daga haske na. Ba alfahari a wannan. Umaru, ko ka san wane ne ni? Ni ne wanda saboda ni Allah ya riƙi alƙawari akan annabawa da ma'aika da al'ummatai sai sun yi ikirari sun tabbatar da annabtata kuma su ta wasicece ne a ƙarni bayan ƙarni. Allah azza wa jalla ya ce wa idha akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala aqarrtum أخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. To, ni mai shaida ne tare da ku cewar zaɓaɓɓe na daga halitta ta tsatsarka na shine Ahmadu, wanda duk ya ba da baya wannan za su zama fasikai, ba alfahari. Daga Sayyidina Jabiru ɗan Abdullahi ya ce, na ce ya manzan Allah, ina fansarka da iyayena, ka bani labarin farkon abin da Allah ya halitta kamun komai. Manzo Allah ya ce ya Jabiru, Allah ta'ala ya halicci kamun komai hasken annabinka ne daga haskensa, ya sa sai wato ya sanya wannan haske na kewayo a cikin ƙudurar Allah inda Allah ya so. A wannan lokacin ba allo, ba alƙalami, ba aljanna, ba wuta, ba mala'iku, ba sama, ba ƙasa, ba rana, ba wata, ba aljan, ba mutum, ba komai. To yayin da Allah azza wa jalla ya nufi halicci halitta sai ya kasa wannan haske huɗu. Ka gani, juzu'in farko ya halicci alƙalami da shi, na biyu ya halicci allo, na uku ya halicci al'arshi, sannan na hudun ya kasa shi huɗu. Juzu'in farko ya halicci maɗaukan al'arshi, na biyu kursiyi, na uku sauran mala'iku, sannan na hudun ya sake kasa shi huɗu, ya halicci daga na farko sammai, na biyu ƙasai, na uku aljanna da wuta, sannan ya raba juzu'i na huɗu kashi huɗu, ya halicci daga na farkon hasken idan dina na muminai, sannan na biyu kuma ya halicci hasken zukatansu shine ma'arifa sanin Allah, sannan na ukun ya halicci hasken ɗebe kewarsu da Allah shine tauhidi la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi على المصطفى المختار من معشر البيد صلاة وتسليم من الكل والبادي عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
wasallam.
Ai shi kenan, baiti ɗaya dama ya kawo. Kuta ka ci gaba za a yi. Baiti ɗaya ne. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله
حق قدره ومقداره العظيم.
Za ka ja mana alal Mustafa ne Mukhtari, ja mana ma amshi alal Mustafa al-Mukhtari mimma ashar al-bidi, ai ba ta da yawa.
على المصطفى المختار من معشر البيدي
صلاة وتسليم من الكل عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
والبادي على المصطفى المختار
Ai duk inda za a yi wata ba kamar wannan amshin.
من الكل والبادي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
بروز تجلي
ذات أول عابد وواسطة الأهوال في البسط والقبض عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
سأدركه بالمريه
إذ زهزه لخنا مدى الدار عن قولي وفعلي وعن إرضي عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
نبي قبيل
كون وحد ربه عليه ذا القرب عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم
وأثني سيدنا
وعلى آله حق قدره ومقداره.
وجعلنا به من خدامه وأحبابه وأنصاره وانصرنا به وعملنا وأهلنا به وكفنا جميع النوائب والآفات والمصائب والمعايب والهموم والغموم برحمتك يا أرحم الراحمين. Yayin da Allah ya nufi halitta annabi Adamu abul bashari, ya ba shi matuƙar girma da alfahari, sai ya halicce shi da ikonsa, ya busa masa daga ruhin nan nasa, ya sanya wannan haske na manzo Allah a cikin tsatsansa, ya hori mala'iku da sujada gare shi, ya zaunar da shi a aljanna da albarka wannan haske. Mala'iku suka zamo suna tsaitsayawa a bayan annabi Adamu sahu sahu, suna kallon wannan haske na manzon Allah. Ƙiblar mala'iku kenan. Annabi Adamu ya ce, ya Ubangiji, me ya samu wannan bayi naka suke tsaitsaya bayana sahu sahu? Allah ta'ala ya ce masa, suna duba ne zuwa ga wannan haske na annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zan fitar da shi daga bayan ka, shi suke kallo, wannan haske yana tsatsanka, shine cikamakin annabawa da ma'aika salawatullahi alaihi wa ajma'in. Annabi Adamu ya ce, ya Ubangiji, ka sanya wannan haske ta gabana har ya zama na mala'iku suna fuskanto ne ta gabana, kada su dinga wato fuskanto ne ta baya. To sai Ubangiji ya sanya wannan haske a goshinsa, sai mala'iku suka zamo suna tsaitsayawa, suna saitin goshinsa sahu sahu, suna ni'imtuwa da ganin wannan haske na annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ni'imta mu.
آمين.
Wa huwa yushriqu fi jabhati, wannan haske na kyalkyali a goshinsa kamar rana, kamar wata. Annabi Adamu ya ce, Ubangiji, ina so wato na samu wani rabo daga wannan haske a bigiran da ni ma zan iya ganinsa, a goshi ba na ganinsa. Allah ta'ala ya ciro masa shi zuwa ga wannan ɗan yatsa manuniyan nan min yadda hilima na daga hannunsa na dama. Annabi Adam ya zama yana tasbihi, shikenan wannan haske a cikin wannan ɗan yatsa nasa sai yake tasbihi tare da shi, sai ake kiran wannan ɗan yatsa almusabbiha. Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, ko akwai ragowar wani abu daga reshen wannan haske? Ubangiji ya ce masa akwai hasken sahabbansa. Saboda haka annabi Adam ya ce, Ubangiji, ka sanya sauran a cikin sauran in yatsuna sauran hasken nan. Sai sanya hasken Abubakar a ɗan yatsansa na tsakiya, na Umaru a binsar, na Usmanu a kinsar, na Ali ibn Abi Talib a Ibahama.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وجعلنا بجاهه من المصطفين الأخيار وجندك المنصورين، وأمتنا على محبة هذا النبي المختار، وبعثنا وحشرنا في زمرة أصحابه في على عليين. Sannan wannan haske bai gushe ba, yana cicira daga tsatsai tsarkaka zuwa ga wato tun da kan Annabi Adamu, shi su Idrisu, zuwa ga Annabi Ibrahim, Ismailu, har kuma su keke fadawa cikin mahaifu tsarkaka. Ba a taɓa samun cewar ga wata wadda ta ɗauki wannan haske ta hanyar da ba aure ba, ba a taɓa yi ba. Ba wani abu na jahiliya da ya shafi wannan haske tun da kan Annabi Adamu har zuwa kan walidin manzon Allah Abdullahi, don tsarkakewa gare sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an fito da ni ne daga fiyayyen karnukan 'yan adam. Kowane karni iyayena na wannan karni su ne wato fiyayyun wannan karni. Shikenan Imam al-Busiri yake cewa lam tazal fi zama'iril kauni tutaru lakal ummahatu wal aba'u, salli ya rabbana wa sallim ala man huwa
وللخلق رحمة وشفاء.
ما مضى فترة من الرسل إلا بشر قومها منك الأنبياء.
صل يا ربنا
وسلم على من هو
هو للخلق رحمة وشفاء.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وصلنا بذلك النور سونك له عن كل قائل من نفس وهوى وشيطان ودنيا حتى ندرك الصفاء الحقيقية وتزكية التامة وندرك سرك المسونة وعلمك المخزون. آمين. Har sai da dai bayyana zatin jikin manzon Allah lokacin ta yi kamar yadda ya gabata a cikin ilimin Allah. Sai zamana hasken manzon Allah sai dinga ƙirƙiri a goshin Sayyidina Abdullahi bin Abdul Muttalib. An ruwaito daga Sayyidina Abdullahi ya yi bacci wata ran a nan cikin Makka, sai ya ga a cikin baccinsa kamar wata sarƙa ta fita daga jikinsa. Farar sarƙa tana da gefe huɗu, gefe ta yi gabacin duniya, wani gefen ta yi yamma, wani gefen ta tokare samaniya, wata gefen kuma ta zama itaciya. Yawa, babbar itaciya mai mabociyar ganyaye, kuma kowane ganye daga cikinta wato akwai haske a jikinsa, kuma sai ga duk mutanen duniya suna inuwantuwa da wannan itaciya. To da yawa yi gari ya tambayi masu basara mafarki, suka ce idan mafarkinka ta tabbata, to wanda mutanen sammai da ƙasa za su yi imani da shi zai fita daga cikin tsatsanka, zai zama annabin ƙarshen zamani. Yayin da Allah ya nufi ya cirato hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai motsar da zuciyar Abdullahi bin Abdul Muttalib ya zuwa ga kan ya aure. Bayan da mataye suna ta neman sa da aure, har kuɗi suke ba shi kan ya aure su. Dan har sai da wata mace ta ce maka aure ni, zan baka kwatancin abin da aka fanshe ka da shi, raƙumi 100 kenan zan baka in za ka yadda. Gane? Mala to shi kenan sai ke ce mata mala haramu falma ma tudunahu wal hurru yami irdahu wa dinahu wa kayfa bil amri alladhi tabghinahu. Yawa. Wal hillu la jalla fa astabinahu. Yawa, cewa haramun dai a ce na faɗa wa haram, to wanda na mutu. Yawa, ka gani? Shi kuma halal ɗin ba fin ƙarfi na yi ba, balantana ne nesa da shi. Yawa, sannan shi kuma ɗa shi ne yake kange mutuncinsa da addininsa. To ta ƙaƙa zan faɗa wani lamar da ke nema. To sai na Abdullahi ya faɗa wa mahaifiyarsa wata ne ce da Allah ki nema min auren mace wacce ke cikakkiyar mace mai cikakkiyar kamala, yar dangi, yar nasaba. Ta ce to ai wannan abu yayi ya ɗana. Sannan ta ɗan kekkewaya dai ko ina a cikin wato dangin Ƙuraishawa. Yawwa, to ba matar da ta ga ta ƙayatar da ita sai Aminatu bintu Wahab. Shikenan aka yi aure da ita.
Kuma Sayyidina Abdullahi ya tare da ita, shikenan aka samu juna biyu na Sayyidul Anami sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul awwalin wal akhirin. Salim bin Abdullahi ya ce yayin da Allah ya nufa halittar manzo Allah a cikin cikin Nana Amina a daren Rajab, daren Juma'a, ya hori Luwanu, wato mai tsaron aljanna, ya buɗe Firdausi, kuma mai shela shela a cikin samaniya da ƙasa cewar haƙiƙa ɓoyayyen hasken nan adananne wanda daga shi za a yi zatin jikin annabi, to yau zai tabbata a cikin wato mahaifiyarsa sai da Amina, wanda a nan halittarsa ta jiki za ta cika. Zai fito yana mai bishara da ƙarƙaɗi ga mutane. Ƙabil Ahbari ya ruwaito cewar an yi shela a wannan dare a sama da ƙasa da ko'ina cewa ɓoyayyen haske fa wanda manzon Allah zai tabbata da gare shi zai tabbata cikin wannan dare a cikin Nana Amina. Duba laha, duba laha, farin ciki, farin ciki ya tabbata gare ta. Shikenan duk gumakan duniya suka wayi gari a wannan dare an kifar da su. Ƙuraishi suna cikin matsanancin fari, amma sai yabanya ta samu, kaka ta samu. Shikenan kuma abinci ya dinga zuwa musu ko ta ina. Suka ambaci wannan shekara suka sa mata suna sanatar fati, shekarar buɗewar ibtihaji da murna. Sayyidina Abbasu, Ibn Abbasin ya ce wato yana daga cikin alamun samun cikin manzo Allah, kowace dabba ta Qurayshawa sai da ta furuci da samun wannan ciki. Yawwa, tana cewa shugaban duniya ga baki ɗaya mutan duniya ya shigo, fitilar ahalin duniya. Ba wani gado na wani sarki daga cikin sarakunan duniya face sai dai waye gari a kife. Dabbobi na gabas suka yi yamma, na yamma suka yi gabas da bisharori. Hakan nan dabbobin ruwa sashin suna yi wa juna sashi. A kowane wata daga watannin cikinsa akwai shela da ake a sama da ƙasa cewa ku yi bishara, Abul Qasim ya kusan bayyana, maimunan mai albarka, mubarakan abin yi wa albarka. Sashin malamai ce Amina Allah ya daidaita ta ba da labari cewa ita yayin da ta ɗauki wannan ciki na Annabi sallallahu alaihi wasallam a Rajab, ta ga wani tsuntsu, ai ta ga wani mutum mai kyan fuska mai daɗin ƙanshi yana cewa marhaban bika ya Rasulullah. Shikenan na ce waye kai? Ya ce Adamu ne Abul Bashari. Na ce me ya kawo ka? Ya ce na zo ne miki bishara da shugaban mutane, alfaharin ƙabilar Rabi'a da Mudaru. Amina ta ce yayin da wata na biyu ya shigo, wani ya shigo ya ce assalamu alaika ya Rasulullah. Na ce wane ne ka? Ya ce ni ne shi su. Ce me ya kawo ka? Ce na zo miki bisharar da mabocin tawili da hadisi. Na wata na uku ya shigo, wani mutum ya shigo ya ce assalamu alaika ya Rasulullah. Na ce me ya kawo ka? Na ce wane ne kai? Ya ce Idrisu ne. Me ya kawo ka? Ce na zo ne miki bishara, kin ɗauki ciki na annabi wanda yake shugaba. Wata na huɗu kuma wani ya shigo ce assalamu alaika ya habiballah. Na ce waye ka? Ce ni ne Nuhu. Na ce me ya kawo ka? Ce ki bishara Amina, kin ɗauki cikin ma'abocin nasara da buɗe-buɗe. Wata na biyar ya shigo, wani mutum ya zo min ya ce assalamu alaika ya safatallah. Na ce wane ne ka? Ce Hudu ne. Me ya kawo ka? Ce bishara, kin ɗauki cikin ma'abocin babbar ceto a ranar alkawari. Wata na shida wani mutum ya shigo ya ce assalamu alaika ya rahmatullah. Na ce waye ka? Ya ce Ibrahimu ne alkhalilu. Na ce me ya kawo ka? Ce bishara ya Aminatu, kin ɗauki cikin annabi babba. Wata na bakwai wani mutum ya shigo ya ce assalamu alaika ya man ikhtarahu Allah. Na ce wane ne kai? Ce Isma'ilu ne azzabihu. Na ce me ya kawo ka? Ce bishara ce ya Amina, kin ɗauki cikin annabi mai rinjaye kyakkyawa. Yayin da wata takwas ya shigo, wani mutumin ya shigo shi ma ya ce assalamu alaika ya hiratallahi. Na ce wane ne ka? Ya ce ni ne Musa ɗan Imrana. Na ce me ya kawo ka? Ya ce bishara ya Aminatu, kin ɗauki cikin wanda za a saukar masa da Alƙur'ani. A wata na tara wani ya shigo ya ce assalamu alaika ya khatima rusulillahi, aminci gare ka ya cika ma'aikin Allah, kusantowarka ta yanzunta ya Rasulullah. Na ce waye kai? Ce ɗan Isa ne ɗan Maryamu.
Na ce me ya kawo ka? Ce ki yi bishara ya Amina, kin ɗauki sirrin annabi almukarrami war rasulil mu'azzami sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih
لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وبشر النبي بما كتبنا وما تلونا وهب لنا بذلك البشارات في كل دربة وفي كل لحظة. يا من أمره بين الكاف والنون، يا من يقول لشيء كن فيكون. Ɗan Ishaqa ya ruwaito cewa Nana Amina ta ce ban gane cewa na ɗauki sirrin annabi ba, ban ji wani nauyi ko kuma wata damuwa ba kamar yadda mata suke ji, face ni dai ban ga al'adata ba, kuma wani mai zuwa ya zo min ina tsakanin bacci da faɗake, ya ce ko kin san kin ɗauki sirrin shugaban halitta? Sannan ya min jinkiri har sai da haihuwata ta matso. Sai ya ce da ni ki ce kina ba shi kariya da alwahidu Allah kenan daga sharrin dukkan mahasadi, sannan ki sa masa suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An yi ruwaya Allah cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya yi umarni a wannan shekara duk matan duniya ba wacce za ta haifi wani abu sai namiji, don ban girma ga annabi. Nana Amina ta ce yayin da na ɗauki sirrin annabi daren Juma'a ne a watan Rajab, ba wani gida a Makka sai da haske ya shige shi. A farkon dare na watannin wato cikin shikenan katangun fada Kisra ta raurawa. A dare na biyu dukkan halitta suka shiga da bishara. A dare na uku ƙoramar sawata ta yanke. A dare a wata na huɗu kai dukkan wasu asirai ɓoyu suka bayyana gare ta. A wata na biyar kuma kogin nan na sawata ya kafe. A wata na shida wutarsu da suke bautawa ta bice. A wata na bakwai shikenan wato fadan nan ta Kisra ta tsatsage. A wata na takwas damuwarsa da baƙin cikinsa ya motsa, ya tambayi al'ahabara wato malamai da bokaye, suka ce a aikuwa haihuwar ɗan Adnana ne ya kusanto, shine annabin ƙarshen zamani da aka siffanta shi a Taura da Injila da Zabura da Ƙur'ani, shi za a so kawo da Ƙur'ani. A farkon dare na wata na tara shine watan Rabiul Awwal, sai farin ciki da murna ya tabbata gana na Amina. A dare na biyu aka yi mata bishara da samun guri. A dare na uku aka ce kin ɗauki sirrin wanda zai tsaya da godiyanmu. A dare na huɗu sai ta ji tasbihin mala'iku a sama. A dare na biyar sai ta ga Annabi Ibrahim a mafarki yana cewa ki bishara ya Amina da wannan annabi babba, sahibul qadari was sana, ma'abocin alƙadari da haske. A dare na shida farin cikinta ya cika, bai yanke ba bai rauni ba. A dare na bakwai hasken yadda sai ya mamaye fuskarta. Ai akwai hasken yardar Allah da yake mamaye fuskar bawa. To a dare na takwas kuma ta ji harshen farin ciki da murna yana shela yana cewa ya Amina, to haihuwar hasken haske fa ya kusanta daga gare ki ne kuma watan watanni. A dare na tara arzikinta ya bayyana. A dare na goma mala'iku suka ɗaga murya ga ubangijinsu suna ta godiya suna ta kirari. A dare na 11 duk wata damuwa duk wani gajiya ya gushe gabarinta da duk wata wahala ta masu ciki. A dare na 12 ta ji motsin cikin nan yana nufin sauka ta hanyar naƙuda. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وجعل هذا النبي المكرم والنبي المعظم قوت أرواحنا وأرواح أشباهنا في الدين والدنيا والآخرة، وجعلنا من أكبر الناس هذا من وراثته، وجعلنا من مشاهدة الآيات الوهية أبدا بحيث لا تهجبنا عنها ولو لحظة من الدهر يا ذا الجلال والإكرام. Shikenan da naƙuda ta zo mata ita kaɗai a gida, sai ta ga wani tsuntsu ya zo ya shafi ƙirjinta. Shikenan sai duk razaninta ya tafi. Aka zo mata da wani abin sha fari tas ta sha, sai wani haske ɗaukaka gare ta. Shikenan Ta ga wasu mataye dogaye tsawa-tsawan mataye, kai ka ce itatuwan dabinai ne sun kewaye ta. Suka ce ku ko bayan Allah daga ina? Suka ce ai ke nan Asiya ce ‘'yar Imrana, ai Aisha Asiya Imra'atu Fir'auna ko? Sai kuma Maryamu ‘'yar Imrana, sai kuma mata na hurul ini ga su guda biyu. Shikenan. Sai ta ga wani dibaji fari tsakanin sama da ƙasa an kange ta da shi, ga wasu mazaje ga butoci a hannunsu na azurfa. Ta ga wani dinjin tsuntsaye sun fuskanto sun lulluɓe ɗakinta. Subhanallahi. To ai babban lamari. Su wannan tsuntsaye bakunansu na zumin rozu ne, fuka-fukan na yaƙuti ne. Ai nan da nan sai aka yi mata kashafi, sai ta gabacin duniya da yammacinta. Sai ta ga tutoci guda uku an kakkafa su, wata tutar can a gabas, wata tutar can a yamma, wata tutar a kan soran Ka'aba. Ba a kaza an nufa su. Shikenan ba sai naƙuda ta kama na Amina ba, Allah ya ƙara mata yadda da aminci. Wa wada'athu sallallahu alaihi wasallam.
مرحبا يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya habiballah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya safwatallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya rahmatallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya martabatan jami'ata lil asma'i was sifat.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man fati yazu li badi'il ijadi wa ratul istihlal.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man khatimi براءة المختم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هدي وبأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من يا ثاني سنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معين الأرواح والأشباح والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رعى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الزاق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودية والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب تشكلات الباحرات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والد وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الدين والصلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
كفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلوات الله والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. صلوات الله والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. صلوات الله والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. صلوات الله والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan muhalli ne na karɓar addu'a, sai a hadartu dukkanin buƙatu, wadda mafi muhimmancin ta kamar yadda aka saba shine wato imani wanda yake cikakke ɗorarre da gamawa lafiya, saduwa da Allah lafiya. Allah ya azurta mu da sa Annabi sallama soyayya ta hakika. Allah ya azurta mu da ganin girmansa da jin nauyinsa alaihi salatu wassalam. Allah tabaraka wa ta'ala kuma bakinmu da suka zo daga nesa, daga wurare daban-daban, Allah mai da su lafiya a cikin aminci da salama. Shi Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ci gaba da amfanar da mu da shi, albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya ci gaba da amfanar mu da shi. Allah ya kula da bayansa, Allah ya kula da bayansa, Allah ya kula da bayansa, Allah ya kula da iyalinsa, albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya faranta cikinsa, Allah ya faranta cikinsa, Allah ya sanya idaniyansa a cikin iyalinsa, albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Dukkanin bukatun yan uwa mun ije su a gaban Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya biya dukkanin muradatu, dukkanin murad Allah ya biya. Allah ya zaunar da garin mu lafiya, ƙasar mu lafiya. Allah ya zaunar wanda suke cikin tashin hankali a sassa daban-daban na wannan ƙasa, Allah ya kawo musu aminci, Allah ya kawo musu aminci, Allah ya kawo musu aminci, albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Allah shiga lamarinmu, Allah shiga lamarinmu, Allah zama gatanmu, Allah ya tsaya mana, Allah ya ishe mu da fadlarsa da baiwarsa da karamcinsa da inayarsa, albarka Annabi alaihi salatu wassalam, albarka Annabi alaihi salatu wassalam, albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Allah tabaraka wa ta'ala ya biya bukatun shehi, Allah ya biya bukatun shehi, Allah ƙara masa lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala wannan makaranta ta mu Allah ƙara mata albarka, Allah ƙara mata albarka, Allah ƙara mata albarka, albarka Annabi alaihi salatu wassalam.
Allah ya albarka.
Amin.
Dukkan abin da aka Allah ke gaban Annabi.
Amin. Amin. Amin.
Allah ka taimaka mana.
Amin.
Ubangiji Allah, muna roƙon ka da tawassuli da wannan ainihin zama.
Amin. Amin.
Ya Allah, duk bukatun mu wanda muka faɗa da wanda ba mu faɗa ba, Allah ka sani, Allah ka biya mana. Ya Allah Ubangiji, muna da ƴan uwa da suke cikin Da uwa.
Allah akbar.
Da khasati akwai Malam Hassan namu shi suke zaman da akbar.
Na'am. Allah Allah akbar.
Yau ya gagara. Halin rashin lafiya.
Allah.
Ubangiji ka musu Ubangiji dukkanin majinyata wanda suke kwance Allah ka musu.
Amin sallallahu.
Ya rabbal alamin ka musu. Allah muna da ɗan uwa wanda ƴan kidnapping suka kama suna hannunsu, suna faɗan abin da za a biya na miliyoyi. Ya Ubangiji, a Katsina ne yanzu haka suna nan wani satin su biyu a hannunsu, sun faɗi kuɗi sun ce sai an biya, yanzu abin da ake ci sai an biya miliyan 3 da babur suka ce a ba su. To muna roƙon ya Allah ka kuɓutar mana da su.
Amin sallallahu.
Da kuma sauran ƴan uwa duka da suke cikin wannan hali, muna tawassuli da wannan zama, ya Ubangiji ka kuɓutar mana da su, da kuma halin rashin tsaro da muke fama da shi a wannan ƙasa tamu, Allah khasati wannan gari namu.
Amin.
Muna roƙon Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin.
Allah ya kawo mana mafita.
Amin.
Lokacin sayyidul wujudi. Allah ka mana maganin duk abin da ya kowannen mu nan da yake wannan kiri, wanda ya zo da wanda ma bai zo ba, amma ruhin sai na nan.
Amin. Amin.
Allah Ubangiji ka biya dukkanin bukatu.
Amin sallallahu.
Duka an gama addu'a, dukkanin abu an dunkule shi a dunkule. Ya rabbal alamin, mun yi addu'a. Allah ka karɓa mana.
Amin.
Allah ka karɓa mana.
Amin.
Fatiha suratul Fatiha.
Fatiha da salatul Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين.
آمين.
سبحان ربك.
آمين. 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 الحمد لله.
Ina
Eh?
ƙarfe nawa?
Huɗu da kwata.
To shi kenan.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وصل وسلم
دائما أبدا على حبيبك
خير الخلق كلهم.
Allah saka da
سلم دائما ابدا
على حبيبك خير الخلق كلهم.
Muna godiya.
آمين. تذكر جيران بزيزة
Eh, yayi kyau, yayi kyau.
من مقلة بدمي.
ولا صل وسلم دائما ابدا
على
Allah maimaita mana, Allah maimaita mana.
أما فتغير من تلقاء كاظمة
وأمر البرق في
الظلماء من أيضا.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فما لعينيك إن قلت ارفعها متى، وما لقلبك إن قلت استجب يهمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم.
أيحسب الصف أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم.
مولاي صل
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لولا الهوى لم ترق دمعا على دلل، ولا أردت لذكر البان والألم. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله. فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم؟
مولاي
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وأثبت الوجد خط أبرة ورنا مثل البحار على خديك والأنم.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نعم سرى طيف من أهوى فأرقني، والحب يعترض اللذات بالألم.
مولاي
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا لائمي في الهوى الأزري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلمي.
مولاي صل وسلم
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أدتك حالي لا سري بمستتر عن الوشاة ولا دائي بمنحسم.
مولاي
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.